Kawai ziyarar ba ta don ta gani yaya take, wani hali take ciki, ya take da gidan, ya mu'amala ta ita da mai gidanta, ya mu'amala da ɓangaren iyayen shi, ɓangaren dangin shi.
Yaya take ciki, eh. Eh.
In kuma har Allah ya ba da zuri'a, to sai kiga an yi mulun mukwai, sai a shigo kamar wata burgewa ce, alhali ba burgewa ba ce.
Ba burgewa ba ce.
A ce an kai su can za su je su taya masu sai ta ɓaci, sai ta caɓe.
Can su yi abin da suka Kana abinci ko iyaye.
Kin gani? To sa ido da iyaye ke ɓangaren maza da ɓangaren mata ba a bibiya yana taka muhimmiyar.
Ina taka muhimmiyar rawa kenan.
Sai kuma rashin haƙuri kamar yadda na ce, da dai wannan magana ta rashin ilimin sanin zamantakewa, rashin sanin halin juna. Kin gani, mace bata san halin mijinta ba a waje, kamar yadda ce in za su daɗe ba za ta sani ba sai an zo.
Sai an zauna.
Haka shi ma bai san halin nata.
Zama ke bayyana komai kenan.
Zama ke bayyana komai. Saboda haka idan aka zo ta nan wurin da nan za a fara samun matsaloli.
To Allah ya samu dace.
Kin gani, ƙarya za ta shigo ciki, abin da ya riga ya saba mata can waje, saboda haka an zo nan cikin gida sai ta ga abin ba haka ba ne.
Bai yiwuwa.
Saboda haka in ba sa'a ta gaske aka yi ba, to daga nan sai matsala ta taso.
To daga nan sai
Wani namiji maƙaryaci ne, wani kuma bai da uzuri, bai ɗaukar uzuri.
Na saurin fushi.
Yawa, saurin fushi, saurin fushi, rashin ɗaukar uzuri. Kin gani, na abubuwa suka faru, madadin a bi shi a hankali, ita kuma ga zuciya.
Allah. Eh.
Akwai namiji mai wata mata zaki ga ta gaba za ta iya, wani namijin kuma shi zai iya gaba da matar shi wata guda.
Tashin hankali, to Allah ya kyauta.
Bai tanka mata, ko kuma ita ta riƙa wannan gaba ɗin.
To Allah ya kyauta mana.
Akwai matsaloli, wannan wani fage ne mai faɗi, suna da yawa.
Matsalolin suna da yawa kenan. To Allah ya kyauta.
Sai dai kawai a ɗan tsakura in lokaci ya ba da sannan aka samu wata dama kawai a zo a ci gaba.
A tsakura abin da ya samu. A ƙara ci gaba.
Eh, amma abin da yawa.
To Allah ya kyauta. To mu da haka malam. Mu malama ta yi bayani akan wasu daga cikin matsalolin, ta yi bayani akan daga su ɓangaren iyayen mata da dangin ango da waye da sauransu. To kamar al'umma fa, ko al'umma da wata muhimmiyar rawa suke taka lokaci kuma ga al'umma ma kamar sun san cewa ai wani ko halin shi baya da kyau. To amma sai mata mai wanda zai faɗi wannan shawara sai ya ga cewa to ai gidan shi na da ɗiya budurwa. Kada ya je ya kai maganar a ce gulma yayi ko bakin ciki yake tashi iya bata yi aure ba, ai ta riga tashi samun miji, da haka bakin ciki yake yi. Shin to wannan ita ma yana taka muhimmiyar rawa kenan wurin kawo matsalolin aure, ko dai al'umma ma dai ya kamata al'umma su a gurguje saboda gabatowar lokaci?
To alhamdulillah, ko shakka babu kamar yadda malama ta yi bayani na daga cikin matsalolin da kan kawo lalacewa aure. Na farko dai akwai jahilci ɗin kamar yadda aka ambata.
Daga su ɓangaren al'umma din.
Jahilci su kansu al'umma ɗin, ba ma ainihin ma'auratan duka ba, baki ɗaya ita al'umma akwai jahilta shi menene auren.
Eh. Eh.
Sannan akwai ainihin abin da ya shafi rashin haƙuri.
Eh.
Sannan akwai rashin ɗaukar auren a matsayin ibada kamar yadda muka ambata tun farko.
Eh.
To waɗannan dalilai sun taka rawa ƙwarai cikin irin lalacewa waɗannan al'amura. To ita al'umma in an zo mata, an zo da game da irin kamar a ce ga an zo za a nemi aure, ai wajibi ne a tambaye, in an tambaye ka ya al'amari yake na ɗabi'a, wajibi ne ka faɗi.
Mm. Eh.
Tunda ya tabbata a zamanin sahabbai wani ya zo ya tambayi Umar menene halin ɗan uwansa.
Eh.
Ya yake ce ɗan uwan shi ne sosai kuma yana kula da al'amura, sai dai yana ɗan sakaci akan sallah.
Eh.
Haka ya faɗi gaskiya akan al'amari ne.
Eh, alamun shi.
To saboda haka in gaskiya ta so akan mutum aure ai babu wani nuku-nuku. A zo a faɗi.
To mutum kenan ya gya ko da za a zage shi ya daure.
Ko da za a zage shi ya faɗi abin da ke gaskiya. Eh, ya faɗi abin da ke shi ne gaskiya, shi ne ya sani.
Mm.
Sai a je a bincika a ga shin abin da ya faɗa ɗin ana ganin gaskiya ne.
Mm. Gaskiya ne. To malam, a gurguje menene mafita?
To mafita shine na farko dai mu ji tsoron Allah. Na biyu mu ɗauki wannan aure da ake yi a musulunci ibada ne.
Mm.
Mu ainihin kiyayen abubuwan da za su jawo mamu irin waɗannan ainihin fitintunu na cikin auren. Tunda sai ka ga iyayen yara suna ganin yaro daga wata anguwa sai ya ɗauki yarinya tafi wata anguwa, can za a je a yi taɗi.
Eh.
Sauransu ya za a aure ya albarka.
Ko za a tafi biki sai a ce biki zan je amma wancan zai saurayin wani zai zo ya ɗauka.
Ba biki ba waya zai eh, ana wannan ma ko ya bugo mata waya ta faɗo anguwa kaza a je a yi taɗi.
Ikon Allah, ba unguwar suke da ba gaban iyayen ba.
Ba anguwarsu ba, ba gaban iyayen ba. Yadda suka ga dama haka za su yi abubuwansu, ya za a al'amura ko su tafi gaba.
Ƙwarai kuwa.
Kinga akwai matsala irin wannan.
To Allah ya sa mu dace.
To muna fatan Allah ya sanya a la'akari a gane cewa aure dai ibada ne, in za a yi to a tsaya a bi tsari bisa ga shari'a yadda ya kamata a yi shi.
Mm. Eh.
Muna kira ga iyaye a kamanta waɗannan abubuwa a kula. Na'am.
To alhamdulillah malamin guri. To malama, a gurguje su da gabatar lokaci ko za mu da marasa mana bayani akan mafita, ya mafita mi mafita game da wannan al'amari.
To Kamar yadda aka ce a gurguje, wato abubuwan suna da yawa. Kin ga kallace-kallace da ake yi yanzu.
Ko kuma a ce novel, karatu novel, a ce mijin novel.
Wani Gidan Badamasi ake cewa da wani su Izzar So da wani.
Ga ma littafai nan, tunda shi kallo gara kallo uwa na iya kallon me ake, amma littafi novels ɗin da ake yi.
Na ga ana ta abin da a ji tsoron Allah, a koma a yi karatu, a san matsaloli, a ji tsoron iyaye, ɓangaren iyaye maza da matan da al'umma gaba ɗaya, mu san cewa aure ibada ce. A koma a yi abu kamar yadda shari'a ta shimfiɗa shi, a ji tsoron Allah a cikin al'amura. Wannan shine kawai. Allah Subhanahu Wataala ya riga ya tsara, manzon Allah ya bayani, bai bar komai ba sai da ya bayanin yadda ya kamata a yi. In har ana son a rage wannan abubuwa, a koma mai aure irin na sunna na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tun daga neman auren. Ai wannan ce miki akwai bayanai ta ɓangaren shagulolin, in muka ce za mu buɗe bayanai ne sosai. Saboda haka a ji tsoron Allah, a dawo mu.
Ita ma ai ko a musun auren da ya fi albarkan da aka kashe kuɗi kalilan a ciki.
To saboda haka a yi ƙoƙari a kiyaye. Allah Subhanahu Ta'ala ya samu dace.
To alhamdulillah. Masu kallon mu, shirin muka gabatar kai tsaye da muka tattauna a kan yawaitar mace-macen aure da muke fuskanta a cikin al'ummar mu a wannan lokaci, a inda shirin namu ya samu bakuncin Malam Ahmad Husaini Mande. Malam, sai kai ban kwana da masu kallon mu.
To alhamdulillah, assalamu alaikum warahmatullahi.
Tare kuma Malama Binta da Larabci. Malama, sai ban kwana da masu kallon mu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwana da.
To masu kallon mu, a madadin dukkan suka taimaka wannan shirin ya zo gare ku, ni Fatima Ibrahim da na gabatar nake cewa kasance tare da mu wani satin domin ganin ɗauki da wani sabon shirin.
You are watching KTTV, Katsina State Television.
Zo kunna tashar mu KTTV, mun ga masu shirye-shiryen ku da birgewa. Mun yi kallo, mun yi ta masarwa.
KTTV mun gamsu shirye-shiryen ku da burgewa.
Shakka babu, ilmantarwa da faɗakarwa da kuma nishaɗantarwa sai gidan talabijin na jihar Katsina, wato KTTV. Ku ci gaba da kasancewa da mu.
KTTV mun ga masu shirye-shiryen ku da birgewa. Mun yi kallo, mun yi ta masarwa.
KTTV mun gamsu shirye-shiryen ku da burgewa.
Zo kunna tashar mu KTTV, mun ga masu shirye-shiryen ku da birgewa. Mun yi kallo, mun yi ta masarwa.
KTTV mun gamsu shirye-shiryen ku da burgewa.
Idan sunan rabi na haɗa birota, taimaka mani waƙa za ni rubuta. Mama ba da mama a jihata, rabi tsira aliki har waliyan mu gaba ɗaya a yanzu ban warewa. Mun yi kallo, mun yi ta masarwa.
KTTV mun gamsu shirye-shiryen ku da burgewa.
Salisu Na nuna ƙwarewa. Mun tallace-tallace su san ba su gazawa.
KTTV.
Kayanka Ko kamfani.
Na siyarwa. Ayyukanka.
Garzayo KTTV a tallata ba gazawa.
Kunna.
Ku yi kallo.
Tashar mu.
Mai ta masarwa.
KTTV mun gamsu, shirye-shiryen ku da burgewa.
Malam, in ka tashi zo kawo talla.
Kunna.
Kwastomomi za su zo baka da matsala.
Kallo.
Duk kasuwar da kake ba wata matsala.
KTTV.
Kayanka Ko kamfani.
Na siyarwa. Ayyukanka.
Garzayo KTTV mu tallata ba gazawa.
Kunna.
Ku yi kallo.
Tashar mu.
Mai ta masarwa.
KTTV mun gamsu, shirye-shiryen ku da burgewa.
Muna da motar gabatar da shiri mu.
Kunna.
Kai tsaye in ka kira za fa ka gan mu.
Kallo.
You are watching KTTV, Katsina State Television.
On news tonight, federal government conducts census on farmers. Special advisor on narcotics calls for more support towards fighting drugs abuse. UNICEF sensitizes disabled on entrepreneurship. Hello viewers, a very good evening to you and thanks for joining us on News Tonight. I'm Musa Usman. The federal government has so far registered over 5.4 million farmers across the country in its census on farmers program as part of effort to boost the agricultural sector. The Minister of Agriculture and Rural Development, Alhaji Muhammad Sabo Nanono, revealed this during a joint special interview with Katsina State Television and that of radio crew at his residence in Kano. Correspondent Shamsuddin Habibu reports that the program was coordinated by the general managers of the stations, Alhaji Sani Garba Kurungafa and Alhaji Sani Bala Kabumo. The report.
According to the minister, the federal government has planned a number of programs aimed at boosting agricultural sector to ensure food security and economic growth. This is in addition to job creation as well as reducing over-dependence on oil. Alhaji Muhammad Sabo Nanono explained that plans are underway by the federal government to strengthen the capacity of the extension workers from 25,000 up to 75,000 across the country. The minister maintained that the federal government has signed MOU to modernize the Dawanau market in Kano State to boost agricultural production and marketing. Alhaji Muhammad Sabo Nanono revealed that all arrangements have been concluded for the provision of 5,000 tractors, in addition to provision of improved seed and other modern farming implements to improve both dry and wet season farming. The minister speaks on the federal government plan to improve the agricultural sector in the year 2021.
We remain the same focus: food security, creating a platform for industrialization and modernizing farming business, that is agricultural mechanization. These are the major things that we have put before us, and we are going to pursue it religiously.
Alhaji Muhammad Sabo Nanono expressed appreciation to the management of Katsina State Television and that of radio services for the visit and the program to enlighten the public on President Muhammadu Buhari's giant stride in agriculture. The minister charged people, especially youth, to venture into agriculture to earn a living for self-reliance and economic development. In their separate remarks, the general manager of Katsina State Television, Alhaji Sani Garba Kurungafa, and that of radio, Alhaji Sani Bala Kabomo, expressed appreciation to the minister over the warm reception accorded to them.
They equally appreciated the steps taken by the current APC-led administration under President Muhammadu Buhari to boost agricultural sector and assured to enlighten the public in that regard. Shamsuddin Habib reporting for KTTV News.
The special advisor to Governor Masari on drugs, narcotic and human trafficking, Alhaji Hamza Muhammad Brodo, has stressed the need for more concerted effort in the fight against drug abuse and its trafficking in the state. Alhaji Hamza Muhammad Brodo made the call during a one-day manpower training against drug abuse organized by the department in collaboration with Katsina State Local Government Service Commission for staff of local government. Correspondent Usman Salisu Gurbin Mekia filing this report to be presented from our studio.
The occasion, held at Funtua Local Government Chambers, was attended by NDLEA officials, Islamic scholars and academicians, as well as staff of local government. The participants were drawn from the Funtua, Bakori, Faskari, Sabuwa and Dandume local government. The special advisor on drugs, narcotics and human trafficking, Alhaji Hamza Muhammad Borodo, said the occasion was organized to draw the attention of the participants on the effect posed by drug abuse and its trafficking in the state and country at large. Alhaji Hamza Muhammad Borodo, who attributed the current insecurity and other social vices bedeviling the society to drug abuse, called on all and sundry to assist the government in addressing the problems. The special advisor pointed out that the dangers of drug abuse cannot be quantified, as it can lead to human and economic destruction in any society. He explained that the current state administration is committed to the fight against drug abuse, hence the establishment of the Department of Drugs, Narcotics and Human Trafficking. The special advisor thanked the state governor, Alhaji Aminu Bello Masari, for the continued support and cooperation to the department, which enabled it to organize such training. The head of Funtua Local Government Administration, Alhaji Umar Tsoho Mustafa, represented by the Director of Personnel, Alhaji Babangida Yusuf Ahmad, who noted that youth are the backbone of development in any society, called on them to desist from any illicit drugs and its trafficking. During the occasion, the resources persons to include Dr. Sani Abdul Fari from Umar Musa Yar'Adua University, Katsina, and the Malam Muhammad Nuruddin Umar from Kasimu Kofar Bai College of Nursing presented paper on the effects of drug abuse to the workers. That ends the report.
A 2-day sensitization campaign on entrepreneurship for people with special needs has commenced in Katsina. The campaign was organized by UNICEF in collaboration with the Office of the Senior Special Assistant to Governor Aminu Bello Masari on Disabled Matters. Correspondent Muhammad Rabiu reports that the campaign, taking place at the chambers of the Katsina local government, drew participants from Katsina, Jibia, Batsari, and Rimi local governments. The report.
Presenting the letter, the chairman of the KTTV Chapel of the NUJ, Comrade Aminu Garba Dan
Special needs on the importance of engaging into small-scale businesses to becoming self-reliant. Alhaji Ya'u Umar Rufa'i Zakka acknowledged the support and cooperation given by the UNICEF toward uplifting the lives of people with special needs in the state. He noted that the sensitization will assist among people with special needs in the state. The Katsina State UNICEF facilitator Umar Ahmad called on the participants to extend the message to those who were not opportune to attend. A cross-section of the participants commended the UNICEF and assured to make good utilization of the knowledge acquired. Muhammad Rabi'u Gafai reporting for KTTV News.
The National Hajj Commission of Nigeria, NAHCON, told state pilgrims boards to continue with the registration and preparation for the 2021 Hajj and Umrah services. In a statement signed by its head of public affairs, Fatima Sanda, the chairman of NAHCON, Alhaji Zikrullah Kunle Hassan, said the lift of the suspension of international flight by the Kingdom of Saudi Arabia gave the high hopes For the possibility of intending pilgrims to embark on Hajj and Umrah this year. It will be recalled that the kingdom last year suspended all international flights into the country due to the COVID-19 pandemic, resulting in only 1,000 pilgrims performing the 2020 Hajj, a stark reduction of over 2 million Muslims that undertake the annual pilgrimage. He assured Nigerian Muslims that as soon as the kingdom communicated new guidelines on Hajj and Umrah, the commission will take appropriate action in the interest of intending pilgrims. In the meantime, the commission urges intending pilgrims, state and other Hajj and Umrah license operators to continue with preparations and registration while exercising patience until clear directives are released by Saudi Arabia. KTTV Chapel of the Nigeria Union of Journalists has appointed Kanwan Katsina District Head of Ketare, Alhaji Usman Bello Kankara, as Grand Patron of the chapel. The chairman of the chapel, Comrade Aminu Garba Dagoro, presented the appointment letter when he led other executive members on a courtesy visit to the Kanwan Katsina. Correspondent Shamsuddin Habibu completes the report.
Presenting the letter, the chairman of the KTTV Chapel of the NUJ, Comrade Aminu Garba Dandagoro, said the visit was meant to introduce the new executive members of the union and solicit for his support and advices. The chairman noted that the appointment of Alhaji Usman Bello Kankara as a grand patron of the union become necessary, considering his contribution towards the development of journalism and humanity in general. While appreciating the support being given to the union and journalism in general, Comrade Aminu Garba Dandagoro appealed for more to move KTTV Chapel to the next level. The chairman told the Kanwan Katsina that the union is planning to organize a computer training to its members, indoor games, as well as construction of office accommodation, among others. He solicited for the support of the Grand Patron, the Kanwan Katsina, to achieve the set objectives. Responding, the Kanwan Katsina District Head of Ketare, Alhaji Usman Bello Kankara, expressed delight over the visit and the appointment. Alhaji Usman Bello Kankara, who congratulated the new executives over their victory, charged them to carry every member along to achieve the desired success. The Kanwan Katsina stressed the need for more unity and brotherhood among the NUJ members for the overall development of the union and journalism in general. Alhaji Usman Bello Kankara equally reminded the new executives on the tasks ahead and charged them to intensify effort to justify the confidence reposed in them by the members. The Kanwan Katsina spoke extensively on the effort being made to assist humanity and assured to partner with the NUJ Chapel to bring more development to the society. Alhaji Usman Bello Kankara expressed satisfaction over the commitment of the new leadership of the union to improve welfare of its members and assured of his continued support in that regard. That ends the report.
Northwest Youth Progressive and Restoration Council has conferred an award to Engineer Umar Ahmed Masari on the Best Youth Talent Motivator of the year 2020. The award was presented to the celebrant at an occasion held at the Presidential Banquet Hall of the Old Government House, Katsina. Correspondent Ahmed Mukhtar Usman has details.
Speaking shortly after presenting the award, the chairman of the association, Comrade Abdurrahman Abdullahi Malan, said the honor was a recognition of the contribution being made by the celebrant to the development of youth in the state.
It was also meant to serve as a moral booster to him for his service to the humanity. While congratulating the celebrant, the chairman said the association will not relent effort in identifying with any individual wishing to contribute in improving the lives of youth. Responding, the celebrant, Engineer Umar Ahmad, expressed gratitude to the association for the honor done to him, pointing out that the award will no doubt ginger him to continue rendering selfless service to the development of youth and the state at large. Speakers at the occasion congratulated the celebrant and wished him Allah's guidance in his zeal to support youth to enable them become useful members of the society. Highlights of the occasion include the launching of a book on biography of grandfather of the celebrant. Ahmad Mokhtar Entaba reporting for KTTV News.
The Senate of Bayero University, Kano, has approved the cancellation of 2019-2020 academic sessions for all undergraduate and postgraduate programs in the school. This is coming barely 2 weeks after the Academic Staff Union of the University, ASUU, suspended its 9-month-old strike. The university announced the cancellation in a memo by its Registrar Fatima Binta Mohammed. The BUK Senate has also converted the 2019/2020 session to 2020/2021. The memo said for the undergraduate, new academic session will now begin on January 18th, 2021 at the first semester, while the second semester will begin May 3rd, 2021. For postgraduate programs, the Senate's latest January 18th at the first semester, while the second semester will begin on June 1st. Katsina State Deputy Governor Alhaji Mannir Yakubu has paid a condolence visit to the Emir of Daura over the death of his junior brother of Magajin Garin Daura. Aged 57, late Abdullahi Umar Maitaro died recently following a road accident and is survived by one wife and children. Alhaji Mannir Yakubu prayed to Allah to grant the deceased eternal rest and give his family the fortitude to bear the death. The deputy governor described the death of Alhaji Abdullahi Umar Maitaro as a great loss not only to the Daura Emirate but entire state. Responding on behalf of the family of the deceased, the Emir of Daura, Alhaji Umar Faruk Umar, thanked the deputy governor for the condolence. During the visit, special prayers were offered for the soul of the deceased and the entire departed Muslims. May his soul rest in peace. Amen. And with that, we conclude news tonight from our news desk. Thanks for watching.
Silicon Height International College is an ideal automated school system designed for nursery, primary and secondary school with the aim of increasing efficiency and promoting ICT image. Silicon High International College Katsina is a center of academic excellence. It offers your children a conducive atmosphere for learning. The college has highly educated and experienced teachers with modern teaching aids in order to provide a veritable e-learning platform to our youths with a vision of developing functional digital skills through computer-based tests, PC tablets. The nursery and primary sections will not be using smart boards for classes, but will be having an interactive classroom session where they will be introduced to e-learning gradually as they progress to secondary school. Each secondary school student is entitled to a tab.
The sale of admission forms into Nursery 1 to 3, Primary 1 to 3, and JSS 1 to 3 is on at the school premises, number 1 Turaki Sani Stores Road, Commercial Layout, Gidan Dawa, Katsina.
You can contact us at 08036372567 or 09053959983 or 08035888483 or our website address at https://www.siliconhide.school.ng or our email address at emailinfo@siliconhide.school.ng. Parents and guardians can register online on the above address.
Hukumar tara kuɗaɗen shiga ta jihar Katsina, wato Katsina State Board of Internal Revenue, na faɗakar da jama'a, musamman abokan hulɗar, cewa wasu mutane ɓata gari suna amfani da sunan hukumar suna damfarar jama'a. Saboda haka hukumar tara kuɗaɗe ta jiha take faɗakar da jama'a da su kiyaye. Sannan duk wani mutum wanda ya zo wurinsu ya ce shi ma'aikacin hukumar ne, to su tabbatar ya ba su katin shaidar ma'aikaci, wato ID card, kafin su yi hulɗa da shi. Saboda haka jama'a sai a kiyaye. Sanarwa daga hukumar tara kuɗaɗe ta jihar Katsina, wato Katsina State Board of Internal Revenue.
Ku tattaho jama'a Katsinawa.
Abokin hulɗa mai daɗi, Almusik Ventures na Alhaji Musa Ibrahim Kyaftin da ke kasuwar Santara nan Katsina. Ƙwararru a harkar kayan masarufi, kayan abinci da lemukan alfarma kala-kala, shinkafa, siga, fulawa, madara ta ruwa da ta gari, spaghetti, Indomie, garin rogo, biskit biskit, ganyen shayi, sabulai na wanka da na wanki da sauran nau'in kayan abinci. Almusik Ventures na ƙara godiya ga abokan hulɗa, musamman ma'aikatan federal government, ma'aikatan jiha da na ƙananan hukumomi da ɗaiɗaikun al'umma. Almusik Ventures suna karɓar takardar kuɗin sefa ko riyal ta Saudiya kai tsaye, ko kai masu transfer ta wayarka idan kai sayayyar kaya, ko ka biya ta hanyar POS, ko kai tsaye a kira 08033468406. Almusik Ventures har yanzu za a same su a babban ɗakin aje kayan su, wato warehouse da ke tsohuwar 'yan katako nan Katsina, a titi mai zuwa Koron Ɗorowa idan ka fito daga gidan man ɗan Tunkura a sabuwar unguwa nan.
Sauki da rahusa sai a
Greenhouse Katsina, cibiyar kasuwanci mai tafiya daidai da zamani. An kawo atamfofi manya da ƙanana, ga lesussuka da material material, akwai kuma shadda trouser, ga ɓangaren jukkuna da takalma na mata da na maza, akwatunan trolley, kayan yara 'yan kanti, takalman mata manya da ƙanana, akwai kuma dogayen riguna na mata 'yan kwalisa, akwai shagon waya salula da kayanta, nau'in wayoyin Android Android da masu malatsai na zamani, ga kuma ɓangaren kayan ɗinki, sayan ɗaya ko sari, nau'in zarurruka da zub-zub, akwai kuma zaren ulu don mata masu aikin saka. Mu leƙa ɓangaren kayan kicin, za ku ga kuloli da plate plate da duk wani nau'in kayan kicin ana saidawa. Akwai ɓangaren awarwaro, 'yan kunne da sarƙa, ga kuma ɓangaren kayan ƙamshi nau'i kala-kala. Greenhouse Katsina sun kuma kawo kayan electronics, za ku samu manya da ƙananan fridge fridge, ga kuma TV TV, plasma, generators da fankoki masu ɗaukar caji. Greenhouse Katsina suna nan a titin IBB daura da tsohuwar Information daga tsallaken yamma a nan birnin Katsina.
Gwamnatin jihar Katsina a ƙarƙashin jagorancin mai girma gwamnan jihar Katsina, Right Honorable Aminu Bello Masari CFR FNIM Dallatin Katsina, ta kammala dukkan shirye-shirye domin sai da takin noman rani na shekara ta 2020 zuwa ta 2021. A bisa ga hakan ne mai girma mataimakin gwamnan jihar Katsina kuma kwamishinan ma'aikatar gona da albarkatun ƙasa, Quantity Surveyor Alhaji Manir Yakubu, ke shaidawa dukkan ɗaukacin manoman rani da masu ruwa da tsaki cewar za a fara sai da taki a ranar Laraba, 6 ga watan Janairun shekara ta 2021, Kai tsaye a fadamu da cibiyoyin da ake gudanar da noman rani da ke shiyoyi guda uku na jihar Katsina baki ɗaya, kamar yadda aka tsara akan kuɗi naira 4,000 kacal. Har wa yau, mai girma mataimakin gwamna na kira ga waɗanda abin ya shafa da sauran masu ruwa da tsaki da su ba da haɗin kai ga jami'an gwamnati da za su gudanar da wannan aiki domin samun cikakkiyar nasara. Sanarwa daga babban sakatare, wato permanent secretary na ma'aikatar gona da albarkatun ƙasa na jihar Katsina, Isiyaku Ahmed Karofi.
Zo kunna tashar mu KTTV, mun ga masu shirye-shiryen ku da birgewa.
Shirye-shiryenmu sun inganta, masu kallo sun ƙasaita, ma'aikata kuma sun bunƙasa. Al'amarin baki ɗaya alhamdulillahi.
Malamu in ka tashi zo kawo talla.
Domin isar da saƙonninku na ilmantarwa, faɗakarwa da nishaɗantarwa.
Duk kasuwar da kake ba wata matsala.
Ina ma'aikatu da sassan gwamnati, 'yan siyasa, 'yan kasuwa, masana'antu da masu hannu da shuni. Ku tallata ƙoƙarinku, iyawarku, ƙwarewarku tare da sanarwa abin da za ku yi a tashar taku mai gamsarwa. Shirye-shiryenmu ingantattu na nan suna jiran tallafinku ko ɗaukar nauyi don isar da sako ga jama'ar jihar Katsina. KTTV, tasha mai gamsarwa.
Zo kunna tashar mu KTTV, mun ga masu shirye-shiryen ku da birgewa. Zo kunna tashar mu KTTV, mun ga masu shirye-shiryen ku da birgewa. Kun yi kallo, mun yi gamsarwa.
KTTV mun gamsu, shirye-shiryen ku da burgewa.
Shakka babu, ilmantarwa da faɗakarwa da kuma nishaɗantarwa sai gidan talabijin na jihar Katsina, wato KTTV. Ku ci gaba da kasancewa da mu.
KTTV mun ga masu shirye-shiryen ku da birgewa. Kun yi kallo, mun yi gamsarwa.
KTTV mun gamsu, shirye-shiryen ku da burgewa.
Madalla mai dubun nasara gar na kake Sardauna.
Da arziki da muhibba da hankali.
Dan Usman mai rabo da yawa ko karma mai.
Da arziki da muhibba da hankali.
Dan Usman mai rabo da yawa ko karma mai sango. Dan da Allah ne ya hukunci bawa ne, shi ka ba shi komai kuma shi ka hana mai komai. Dan uwa ku bi ba ba ƙarfi dai ba ƙarfi Allah ne. Ko cikin daji ƙarfi ne a kara babu tambaba Amadu mai girma ya zo Alhaji ka ji haushi martaban Mamman Bello tana hannu ne.
Sunana Injiniya Adamu Sani. Kasance da gidan talabijin ta jihar Katsina don kallon shirye-shirye masu ƙayatarwa.
Mu zauna lafiya al'ummar Najeriya baki ɗaya.
Haba kun yi kuɗin Najeriya bana dai daraja ta ta da Allah kai mana arziki sabida wala gari cin gaba ba daɗi. Idan ba ku san shi ba, zo Haruna Uji zai bayyana. Wai idan ba ku san shi ba, ku zo Haruna Uji zai bayyana.
You are watching KTTV, Katsina State Television.
Namu na daren yau, gwamnatin tarayya ta fara ƙidayar yawan manoma. Mai bawa gwamna shawara akan harkokin hana sha da fataucin miyagun ƙwayoyi ya yi kira akan haɗa hannu domin ci gaba. Hukumar UNICEF ta gudanar da taron wayar da kan masu buƙata ta musamman akan ƙananan sana'o'i. Jama'a masu kallon mu a daidai wannan lokaci, barkamu da warhaka. Ga kuma fassarar labarin namu a cikin harshen Hausa wanda ni Muhammad Rabi'u Gafai zan karantu. Ya zuwa yanzu gwamnatin tarayya ta yi wa manoma sama da miliyan 5 ne rijista a faɗin ƙasar nan domin bunƙasa harkar noma. Ministan da ke kula da harkokin noma da ci gaban ƙananan hukumomi, Alhaji Muhammad Nanono ne ya bayyana haka a lokacin wata ziyara da 'yan jarida na gidan talabijin na jihar Katsina suka kai masa a gidansa da ke jihar Kano. Wakilinmu Shamsuddin Habib ya ba da rahoton cewa wanda suka halarci taron sun hada da shugaban gidan talabijin na jihar Katsina, Alhaji Sani Garba Kuringafa, game da shugaban gidan rediyon jiha, Alhaji Sani Bala Kabumu. Ga kuma cigaban rahoton.
Kamar da ministan ya bayyana cewa gwamnatin tarayya na shirye-shirye da dama da suke na manufar bunƙasa harkokin noma domin tabbatar da an samar da abinci da kuma bunƙasa harkokin tattalin arziki. Ya bayyana cewa wannan daɗi ne da samar da ayyukan yi game da rage dogaro ga harkokin man fetur baki ɗaya a faɗin ƙasar nan. Alhaji Muhammad Sabo Nanono ya bayyana cewa an kammala dukkanin shirye-shiryen da gwamnatin tarayya ta yi na ƙara ƙwazo ga ɗaukacin ma'aikatan gona da ke a faɗin ƙasar nan, inda ya bayyana cewa za a ɗaukaka darajar ma'aikatan daga 25,000 zuwa 75,000 domin bunƙasa harkokin noma. Ministan ya ƙara da cewa gwamnatin tarayya ta rattaba wata yarjejeniya na bunƙasa tattalin arziki da kuma inganta kasuwar Dawanau da ke a jihar Kano domin ta kasance ta zamani, wanda hakan zai ba da gudunmawa wajen bunƙasa harkokin noma da kuma sayar da abinci. Alhaji Muhammad Sabo Nanono ya bayyana cewa an kammala dukkanin shirye-shiryen fara samar da manyan taraktoci na noma guda 5,000 da za a ba ma ɗaukacin manoma a faɗin ƙasar nan, inda ya bayyana cewa wannan daɗi ne da samar da iri mai nagarta da kuma samar da sauran kayayyakin noma domin bunƙasa harkokin noma rani da na damina. Ministan ya magana a kan ƙoƙarin da gwamnatin tarayya take na bunƙasa harkokin noma baki ɗayan shi a shekara ta 2021.
A kowace rana ana turn over na wajen 500 million a wannan kasuwar. So kaga wannan kasuwa tana da muhimmanci. Yanzu mun ɗaga mun kai ministry, mun kai level nata inda shugaban ƙasa ya yi recognizing wannan kasuwar. Muna nan mun yi signing wani memorandum of understanding da wani kamfani a Brazil wanda suke ginin wata kasuwa a Kumasi, Ghana. Ba don COVID nan ba da ma na je Ghana da some of the mutane da suke Dawanau market ɗin, amma immediately muka samu sauƙin wannan abu za mu je su gani, za mu zamanantar da ita, kuma ba kuɗin gwamnati za a yi amfani da shi ba.
Alhaji Muhammad Sabo Nanono ya nuna gamsuwa ga shugabannin gidan talabijin na jihar Katsina da kuma shugabannin gidan rediyo bisa ga wannan ziyara da kuma wannan shiri da aka gudanar na wayar da kan al'umma akan irin ƙoƙarin da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ke na bunƙasa harkokin noma. Ministan ya yi kira ga al'umma a faɗin ƙasar nan, musamman matasa, da su tsunduma cikin harkokin noma domin dogaro da kai da kuma bunƙasa harkokin tattalin arziki. A jawabansu daban-daban, shugaban gidan talabijin na jihar Katsina, Alhaji Sani Garba Kurungafa, da kuma takwaransa na gidan rediyo, Alhaji Sani Bala Kabomo, suka nuna godiya bisa ga wannan dama da ministan ya ba su da kuma irin karamci da ya nuna masu a lokacin wannan ziyara ta gudanar da wannan shiri. Dukkanin sun yaba a kan irin matakin da gwamnatin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari take ɗauka na bunƙasa harkokin noma, inda suka ba da tabbacin kafafen yaɗa labaran nasu na ba gwamnati gudunmawa na wayar da kan al'umma a wannan ɓangare. Ƙarshen rahoton kenan, Shamsuddin Habib.
A wani labarin kuma, mai bawa gwamna shawara a kan hana sha da fataucin miyagun ƙwayoyi gami da safarar bil'adama, Alhaji Hamza Muhammad Burudu, ya yi kira akan ƙarin haɗin gwiwa wajen hana sha da fataucin miyagun ƙwayoyi a jihar nan. Alhaji Hamza Muhammad Burudu ya bayyana hakan ne a lokacin shirya wani taro da aka yi akan matsalar sha da fataucin miyagun ƙwayoyi, wanda sashen ya shirya haɗin gwiwa da hukumar kula da ma'aikatan ƙananan hukumomi. Wakilinmu Usman Salisu Gurbin Maikiya na ɗauke da ƙarshen rahoton.
Taron ya gudana ne a ɗakin taro na ƙaramar hukumar Funtuwa tare da halartar jami'an hukumar NDLEA da malaman addini da malaman jami'a da kuma ma'aikata na ƙaramar hukumar. Mahalarta taron bitar sun fito ne daga ƙananan hukumomin Funtuwa, Bakori, Faskari, Sabuwa da kuma Ɗandume. Mai baiwa gwamna shawara kan hana ta'ammali da miyagun ƙwayoyi da kuma safarar mutane, Alhaji Hamza Muhammad Barodo, ya ce an shirya taron bitar ne da nufin jawo hankalin mahalarta taron dangane da illar shan miyagun ƙwayoyi da kuma safarar su a jiha da ma ƙasa baki ɗaya. Alhaji Hamza Muhammad Barodo ya alakanta matsalar tsaro da sauran ayyukan asha da suka addabi al'umma ga shan miyagun ƙwayoyi, inda ya yi kira da haɗin gwiwa don taimakawa gwamnati wajen shawo kan matsalolin. Mai baiwa gwamna shawara ya yi nuni da cewa illar da ke tattare da shan miyagun ƙwayoyi ba ta misaltuwa, wanda hakan zai iya haifar da lalacewar mutane da kuma tattalin arzikin kowace al'umma. Ya kuma bayyana cewa gwamnatin jiha na yin aiki tukuru don yaƙi da shan miyagun ƙwayoyi, wanda a dalilin haka ne ta ƙirƙiri sashen kula da hana shan miyagun ƙwayoyi da safarar mutane. Mai baiwa gwamna shawara ya gode ma gwamnan jihar Katsina, Alhaji Aminu Bello Masari, da haɗin kai da goyon bayan da yake baiwa sashen, wanda hakan ne ya ba da damar shirya irin wannan taron bitar. Shugaban sashen mulki na karamar hukumar Funtuwa, Alhaji Umar Tsoho Mustapha, wanda ya samu wakilcin daraktan kula da ma'aikata, Alhaji Babangida Yusuf Ahmad, wanda ya yi nuni da cewa matasa ne ƙashin bayan ci gaban kowace al'umma, ya yi kira a gare su da su nisanci dukkanin miyagun ƙwayoyi da kuma safararsu. A lokacin taron, masana da suka hada da Dr. Sani Abdu Fari daga Jami'ar Umar Musa 'Yar Aduwa da ke Katsina da Malam Muhammad Nuruddin Umar daga Kwalejin Koyon Aikin Jinya ta Katsina sun gabatar da kasidu dangane da illar shan miyagun ƙwayoyi a tsakanin ma'aikata. Ƙarshen rahoton kenan.
A wani labarin kuma, an kaddamar da taron wuni 2 akan wayar da kan masu buƙata ta musamman akan ƙananan sana'o'i a jihar nan. Hukumar UNICEF haɗin gwiwa da ofishin mai bawa gwamna Aminu Bello Masari shawara akan harkokin masu buƙata ta musamman ne suka shirya taron. Wakilinmu Muhammad Rabi'u Gafai ya bamu rahoton cewa taron ya gudana ne a ɗakin taro na karamar hukumar Katsina. Ga kuma cikakken rahoton.
Da yake magantawa a lokacin taron, babban mai bawa gwamna shawara akan harkokin masu buƙata ta musamman, Alhaji Ya'u Rufa'i Zakka, ya bayyana an shirya taron ne domin wayar da kan masu buƙatar ta musamman akan buƙatar da su tsunduma a cikin ƙananan sana'o'i domin su zama masu dogaro da kansu. Alhaji Ya'u Rufa'i Zakka ya kuma yaba da taimako da haɗin kai daga hukumar UNICEF ke basu wajen ganin an bunƙasa rayuwar masu buƙatar ta musamman a jihar nan. Ya ƙara da cewa taron wayar da kan zai taimaka matuƙa gaya wajen ganin an rage barace-barace ga masu buƙatar ta musamman. Mai bawa gwamnan shawara ya kuma sha alwashin ofis ɗinsa zai haɗa hannu da dukkanin wata ƙungiya da ke da nufin taimakawa masu buƙatar ta musamman domin ci gaban jihar nan baki ɗaya. Tun da farko, jami'in tuntuɓa na UNICEF a ɓangaren harkokin kasuwanci, Lawal Aminu, ya yi jawabi akan muhimmancin sana'o'in hannu ga masu buƙatar ta musamman da suka hada da ba su damar gudanar da harkokin kuɗi na yau da kullum, game da magance musu matsalar barace-barace da dai sauransu. Ya kuma yi kira gare su da su yi amfani da abin da suka koya a gurin taron game da tsunduma cikin ƙananan sana'o'i da
Wani labarin kuma, hukumar gudanar da tsare-tsaren aikin hajji ta ƙasa ta sanar da hukumomin jiha da su ci gaba da yin rijista da kuma shirye-shiryen aikin hajji da umara a shekarar 2021. Hakan na ɗauke ne a cikin wata takarda mai ɗauke da sa hannun jami'ar hulɗa da jama'ar ta hukumar, Fatima Sanda. Kamar yadda ta bayyana cewa shugaban hukumar na ƙasa, Alhaji Zikirullahi Hassan ne ce ɗage dokar daga hukumar Saudiya ne suka yi na zirga-zirgar jiragen sama, shirye-shiryen gudanar da aikin haji da umara na wannan shekarar.
Ya tunatar da cewa a shekarar da ta gabata hukumomin Saudiya sun dakatar da shiga ƙasar sakamakon cutar ta coronavirus, wanda hakan ya yi musabbabin alhazai 1,000 ne suka samu gudanar da aikin haji, bayan a kowace shekara ana samun sama da miliyan 2 suna halartar aikin na haji. A wani labarin kuma, ƙungiyar 'yan jarida ta jihar Katsina reshen gidan talabijin na jihar Katsina ta naɗa hakimin ƙetare Alhaji Usman Bello Kankara a matsayin uban ƙungiya. Shugaban ƙungiyar, Comrade Aminu Garba Ɗan Ɗagoro, ya ba da takardar a lokacin da ya jagoranci sauran mambobin ƙungiyar a wata ziyara da suka kai ma kanwan. Wakilinmu Shamsuddin Habib na ɗauke da ƙarshen rahoton.
Da yake gabatar da takardar naɗin shugaban ƙungiyar 'yan jaridar ta ƙasa reshen gidan talabijin na jihar Katsina, Comrade Aminu Garba Ɗan Ɗagoro ya bayyana cewa ziyarar na da nufin gabatar da sababbin shugabannin ƙungiyar tare da roƙon goyon baya da kuma shawarwarin uban ƙasar. Shugaban ƙungiyar ya bayyana cewa naɗin Alhaji Usman Bello Kankara a matsayin uban ƙungiyar ya zamo wajibi, lura da irin gudunmuwar shi ta fuskar kawo ci gaban aikin jarida da kuma al'umma baki ɗaya. A sa'ilin da yake yabawa akan goyon baya da ƙungiyar ke samu da kuma aikin jarida baki ɗaya, Comrade Aminu Garba Ɗan Ɗagoro ya yi roƙon ƙarin haka daga uban ƙasar domin tabbatar da an samu ƙarin ci gaba. Shugaban ya sanar da kanwan na Katsina cewa ƙungiyar ta ƙudiri niyyar shirya shirin bayar da horon na'ura mai ƙwaƙwalwa ga mambobinta, baya ga samar da kayayyakin motsa jiki, gami da gina ofishi na dindindin na ƙungiyar da dai sauransu. Daga nan sai ya roƙi goyon baya da kuma haɗin kan uban ƙasar domin a cimma kyakkyawar manufa. Da yake mai da jawabi, kanwan na Katsina, hakimin ƙetare Alhaji Usman Bello Kankara ya bayyana jin daɗin shi akan wannan ziyara da kuma wannan karamci da ƙungiyar ta yi mashi. Alhaji Usman Bello Kankara, wanda ya taya sababbin shugabannin murna akan wannan nasara da suka samu a lokacin zaɓuka, ya kuma hore su akan su tafi da dukkanin mambobin ƙungiyar domin kwalliya ta biya kuɗin sabulu. Kanwan na Katsina ya jaddada buƙatar da ke akwai na ƙara haɗin kai da kuma ƙaunar juna a tsakanin mambobin ƙungiyar domin tabbatar da an kawo ci gaban ƙungiyar da kuma aikin jarida baki ɗaya. Alhaji Usman Bello Kankara haka zalika ya yi tuni ga sababbin shugabannin akan nauyin da yake a kansu, sai ya hore su akan su ƙara ƙaimi wajen sauke nauyin da mambobin ƙungiyar suka ɗora masu. Kanwan na Katsina ya yi magana mai tsawo akan batun da ya shafi taimakawa al'umma, sai ya sha alwashin haɗa hannu da wannan ƙungiya ta 'yan jarida ta ƙasa reshen gidan talabijin na jihar Katsina domin tabbatar da an kawo ci gaban al'umma. Alhaji Usman Bello Kankara ya kuma bayyana gamsuwa akan irin ƙoƙarin da shugabancin ƙungiyar ya ƙuduri niyyar gudanarwa na bunƙasa kyautata jin daɗin mambobin ƙungiyar, sai sha alwashin ci gaba da bayar da gudunmuwa ta wannan fuska. Ƙarshen rahoton kenan.
A wani labarin kuma, wata ƙungiya mai suna Northwest Youth Congressive Restoration Council sun karrama Injiniya Umar Ahmad Masari a matsayin gwarzo ta fuskar tallafawa matasa a shekarar 2020 da ta gabata. Bikin ba da lambar yabon ya gudana ne a ɗakin taro na tsohon gidan gwamnatin jihar nan. Wakilinmu Ahmad Mukutar Usman na ɗauke da ƙarshen rahoton.
Da yake magantawa jim kaɗan bayan miƙa lambar yabon, shugaban wannan ƙungiya Comrade Abdulrahman Abdullahi Malam ya bayyana cewa an bayar da lambar yabon ne lura da irin gudunmuwar da wanda aka karrama ɗin ke bayarwa ta fuskar kawo ci gaban matasa a jihar nan. Haka zalika, wannan lambar yabo ta kasance a matsayin wani abin da zai ƙara masa ƙwarin gwiwa ta fuskar taimakawa al'umma. A sa'ilin da yake taya shi murna akan wannan karamci da aka yi mashi, shugaban ƙungiyar ya ce ba za su yi ƙasa a gwiwa ba wajen ci gaba da zakulo muhimman mutane da suke bayar da gudunmuwa ta fuskar inganta rayuwar matasa. Da yake mai da jawabi, wanda aka karrama ɗin, Injiniya Umar Ahmad, Ya bayyana godiyar shi ga wannan ƙungiya akan karamcin da aka yi mashi, sai ya nuni da cewa lambar yabon ko shakka babu za ta ƙara mashi azama ta fuskar ci gaba da gudanar da ayyukan jin kan al'umma domin kawo ci gaban matasa da kuma jihar nan baki ɗaya. Waɗanda suka maganta a wajen wannan taro sun taya wanda aka karrama ɗin murna tare da yi mashi addu'ar jagorancin Allah Subhanahu wa Ta'ala akan irin ƙoƙarin da yake yi na taimakawa matasa domin su kasance masu alfanu ga al'ummominsu. Daga cikin abubuwan da suka wakana a wajen wannan taro sun hada da ƙaddamar da wani littafi na tarihin kakan wanda aka karrama ɗin. Ƙarshen rahoton kenan, Ahmad Muktar Yantaba.
Wani labarin kuma, hukumar zartarwa ta Jami'ar Bayero da ke Kano ta amince da rushe zangon karatu na shekarar 2019 zuwa 20 ga masu karatun digiri na ɗaya da sauran karatuttuka na gaba da nan. Hakan na zuwa ne a kimanin sati 2 bayan janye yajin aiki daga hukumar malaman jami'ar ta yi na tsawon wata 9. Jami'ar ta sanar da hakan ne a cikin wata takarda daga magatakardar jami'ar Fatima Muhammad ta fitar. Haka kuma hukumar ta gudanar da mai da dukkanin karatun zangon karatu na shekarar 2019 zuwa 20 ya zuwa 2021. Haka kuma hukumar ta bayyana cewa masu karatun digiri na ɗaya za su fara gudanar da karatu a ranar 18 ga watan Janairun wannan shekara. Haka kuma masu karatun sama da digiri na ɗaya za su fara gudanar da karatu a ranar 18 ga watan nan. A wani labarin kuma, mataimakin gwamnan jihar nan Alhaji Manir Yakubu ya yi ta'aziyya ga mai martaba Sarkin Daura Alhaji Faruk Umar Faruk akan rasuwar ɗan uwansa magajin garin Daura. Ya rasu yana da shekara 57 a duniya. Marigayi Abdullahi Umar Maitaru ya rasu a sanadiyar hatsarin mota da ya ritsa da shi. Ya rasu ya bar mata ɗaya da yaro ɗaya. Alhaji Manir Yakubu ya yi addu'a akan Allah Subhanahu wa Ta'ala shi gafarta wa mamacin ya kuma ba iyalansa hakurin jure rashinsa. Mataimakin gwamnan ya bayyana cewa rasuwar Alhaji Abdullahi a matsayin babban rashi ba ga al'ummar Daura ba, har ma ga al'ummar jihar nan. Mai martaba Sarkin Daura Alhaji Faruk Umar ya yi godiya ga mataimakin gwamnan akan ta'aziyyar. A lokacin da aka gudanar da ta'aziyyar, an gudanar da addu'o'i na musamman akan Allah Subhanahu wa Ta'ala shi gafarta wa mamacin da sauran al'ummar musulmi baki ɗaya. Masu kallon mu, duka-duka kuma a nan muka kawo ƙarshen labaran namu na wannan dare. Ni Muhammad Rabi'u Gafai da na gabatar nake cewa mu kwana lafiya.
Silicon Heights International College makaranta ce da ta dace da fasahar zamani domin tsarin ilimi matakan naziri, firamare da kuma sakandare. Silicon Heights International College cibiya ce ta ingantaccen ilimi, tana samar da kyakkyawan yanayi na koyo da koyarwa, na da ƙwararrun malamai da kuma kayan koyarwa na zamani domin koyar da yara karatu ta hanyar na'ura mai ƙwaƙwalwa, wato kwamfuta, ta yadda za su zama gagara-badau a wannan fanni. Sashen naziri da firamare ba za su riƙa amfani da allunan nan na zamani, smart boards ba, sai dai za su riƙa samun horo ne da na'ura mai ƙwaƙwalwa har sai sun shiga sakandare. Kowane ɗalibin sakandare za a ba shi na'ura mai ƙwaƙwalwa ta hannu, wato tab. Akwai kuma ɗakin gwaje-gwaje domin samun ingantaccen ilimin kimiyya. Ana sayar da fom na shiga matakan aji 1 zuwa 3 na naziri da aji 1 zuwa 3 na firamare da kuma aji 1 zuwa 3 na ƙaramar sakandare a harabar makarantar da ke lamba 1 titin Turaki Sani Stores, Commercial Layout, Gidan Dawa, Katsina.
Ku kawo 'ya'yanku Silicon Heights International College domin samun ingantaccen ilimi. A tuntuɓe mu a waɗannan lambobi.
08036372567 ko 09053959983 ko 08035888483 ko kuma adireshinmu na yanar gizo kamar haka: https://www.siliconhide.school.ng ko kuma adireshinmu na email at emailinfo@siliconhide.school.ng.
Iyaye masu buƙatar yin rijista, kuna iya rijista a shafin yanar gizo a adireshin da muka bayar.
Zo kunna tashar mu KTTV, mun gamsu shirye-shiryen ku da birgewa.
Shirye-shiryenmu sun inganta, masu kallo sun ƙasaita, ma'aikata kuma sun bunƙasa. Al'amarin baki ɗaya alhamdulillahi.
Malamu in ka tashi zo kawo talla.
Domin isar da saƙonninku na ilmantarwa, faɗakarwa da nishaɗantarwa.
Duk kasuwar da kake ba wata matsala.
Ina ma'aikatu da sassan gwamnati, 'yan siyasa, 'yan kasuwa, masana'antu da masu hannu da shuni. Ku tallata ƙoƙarinku, iyawarku, ƙwarewarku tare da sanarwa abin da za ku yi a tashar taku mai gamsarwa. Shirye-shiryenmu ingantattu na nan suna jiran tallafinku ko ɗaukar nauyi don isar da saƙo ga jama'ar jihar Katsina. KTTV, tasha mai gamsarwa.
Zo kunna tashar mu KTTV, mun gamsu shirye-shiryen ku da birgewa. Zo kunna tashar mu KTTV, mun gamsu shirye-shiryen ku da birgewa. Kun yi kallo, mai gamsarwa.
KTTV mun gamsu shirye-shiryen ku da burgewa.
Shakka babu, ilmantarwa da faɗakarwa da kuma nishaɗantarwa sai gidan talabijin na jihar Katsina, wato KTTV. Ku ci gaba da kasancewa da mu.
KTTV mun gamsu shirye-shiryen ku da birgewa. Kun yi kallo, mai gamsarwa.
KTTV mun gamsu shirye-shiryen ku da burgewa.
You are watching KTTV, Katsina State Television.
Jihar Katsina gaba ɗaya take. Ya Allah mai yau da gobe, Allah kare mana da jihar a cikin jihar, a cikin jihar sabuwar jihar, jihar Katsina gaba ɗaya take.
Ya Allah mai yau da gobe.
Ya Allah mai yau da gobe.
Amin, ya Allah ne mai iyawa.
Ya Allah mai yau da gobe. Allah kare mana da jihar.
Akwai 'yan kasuwa, akwai manoma.
Jihar Katsina ba baya ce ba.
Akwai 'yan kasuwa, akwai manoma.
Jihar Katsina ba baya ce ba. Sabuwar jihar, jihar Katsina gaba ɗaya take.
Akwai 'yan kasuwa, akwai manoma.
Jihar Katsina ba baya ce ba.
Akwai ilimi
a cikin jihar.
Akwai noma
a cikin jihar.
Akwai dawa
a cikin jihar.
Akwai gero
a cikin jihar.
Har da shinkafa
a cikin jihar.
Akwai wake
a cikin jihar.
Akwai gero
a cikin jihar.
Wanda ya fara Wanda ya fara riƙon jihar mu.
Kanar Abdullahi Sarki Mukhtar. Shi ya fara riƙon jihar mu. Shi ya fara riƙon jihar.
Audu ma'aikaci
ne na ƙwarai da gaske.
Audu
ma'aikaci ne na ƙwarai da gaske.
Bayan ɗauke Sarki Mukhtar, bayan ɗauke Sarki Mukhtar, an kawo mana Lawrence Kunhayya.
Ma'aikaci ne na ƙwarai da gaske, in ji mutanen jihar Filato.
Ma'aikaci ne
na ƙwarai da gaske, in ji mutanen jihar Filato.
Mu 'yan Katsina
sai muna maraba.
Mu 'yan Katsina Lawrence,
sai muna maraba. barka da zuwa a cikin jihar.
Lawrence,
barka da zuwa a cikin jihar.
Ma'aikaci ne na ƙwarai da gaske, baya gudu
kuma baya tsoro.
Lawrence
baya gudu kuma baya tsoro.
Da ya tsare
aiki gaskiya sake.
Ya
tsare aiki gaskiya sake. Muna sabuwar jihar Katsina gaba ɗaya take a cikin jihar. Murna a cikin jihar.
Ɗan Katsina na da ilimi, ga riƙe aikin gami da gaskiya kuma sannan ba su tsoro.
Kuma ba shakka su kai ba. Muna sabuwar jihar. Jihar Katsina gaba ɗaya take.
Ya Allah mai yau da gobe.
Ya Allah mai yau da gobe.
Ya Allah mai yau da gobe.
Ya Allah mai yau da gobe. Allah kare mana da jihar.
Akwai manya-manya mutanen da da su anka caɓa zamanin da.
Amma yanzu da su ake yi.
Akwai manya-manyan mutane da su anka caɓa zamanin da.
Amma yanzu da su ake yi.
Suna nan
a cikin jihar mu.
Suna nan
a cikin jihar mu.
Lallai birnin Katsina mu yanzu ta shekara guda da watanni. Kowa zo birnin Katsina kamar
ta shekara 17.
Kowa zo birnin Katsina ta shekara guda da watanni. Kowa zo birnin Katsina
kamar ta shekara 17.
Ta dai kwaɗakin
kara kirarin take.
Ta dai kwaɗakin
kara kirarin take. Ta dai kwaɗakin kara kirarin take nan.
Kai al'amari na duniya, abin da duk ya baka tsoro,
tuna wataran sai ya baka tausayi.
Abin da duk ya baka tausayi,
tuna wataran sai ya baka tsoro.
Kowa ya ce baya son ka,
kai ma shi ma baka so ne, in dai ba Allah ba ne in dai ba Allah ba ne ba.
ka,
Muna sabuwar jihar, jihar Katsina gaba ɗaya take ci.
Tarihi ya nuna ma baya jidda da ya zo.
Cikin Daura an ce yana nan.
Rijiya da macijiya.
Cikin Daura an ce yana nan.
Dauran Sarkin Gobir.
Cikin Katsina an ce yana nan.
Gobir
koko gwada kola ya ka. Gobir koko gwada kola ya ka. Ni kan ba ne gamawa ban rabawa.
Galadima bare san hakan ga, to na Katsinawa
ba su wasa. Gobir ba shakka su kai ba.
Galadima bare san hakan ga,
to na Katsinawa ba su wasa. Gobir ba shakka su kai ba. Gobir ba shakka su kai ba.
Akwai kasuwa, akwai manoma.
Jihar Katsina ba baya ce ba.
Akwai ilimi
a cikin jihar mu.
Akwai gero
a cikin jihar mu.
Akwai dawa Ya da shinkafa
a cikin jihar mu. a cikin jihar mu.
Akwai wake.
Government finalizes plans to provide credit facilities to farmers across Nigeria.